Hassan Nasrallah ya kasance mutum mafi ƙarfin faɗa a ƙasar Lebanon. Yana da tasiri da mabiya a ƙasashen ƙetare, ga dakarun soji, ga tsaro na ƙarshen kwano. Da haka ta ne Isra'ila ta iya kashe shi. Menene makomar ƙungiyar Hezbollah bayan mutuwarsa? Me yasa Iran bata ɗauki fansa ba? Shin ta yi rauni ne ko kaka? Zan amsa muku ga baki ɗaya waɗannan tambayoyi a cikin shirin namu na yau. A ƙarshen shirin kuma za ku ji cewa an yi gagarumar ambaliyar ruwa a ƙasar Nepal, sama da mutane 200 sun rasa rayukansu, ɗaruruwa kuma sun ɓace ba a gansu ba. Waɗannan abubuwa su za mu tattauna a kai a cikin shirin namu na yau. Kafin amsa muku waɗannan tambayoyi, bara mu taɓa ɗan takaitaccen tarihin Hassan Nasrallah. An haife shi a shekarar 1960 a gabashin Beirut, yanki ne na talakawa. Mahaifinsa ya kasance yana sayar da kayan masarufi, shine babba a cikin 'ya'yan mahaifinsa tara. Ya kasance ɗan aƙidar Shi'a kuma ya shiga wannan harka ne tun yana da ƙarancin shekaru. A shekarar 1974 an ƙirƙiro wata ƙungiya a ƙasar Lebanon ana ce da ita Amal, ƙungiya ce ta sojojin aƙidar Shi'a. Bayan shekara guda da ƙirƙirar wannan ƙungiya, ƙasar Lebanon ta faɗa yaƙin basasa. Nasrallah yana cikin sojojin wannan ƙungiya na Amal lokacin yana da shekaru 15 a duniya. Bayan yaƙin kuma yanke shawarar koma makaranta domin ƙara ilimin addinin Musulunci, inda ya balaguro zuwa wani gari a tsakiyar ƙasar Iraki ana ce da shi Najaf. A can ne ya haɗu da wani babban malami. Wannan mutumi da ya haɗu da shi ya yi tasiri matuƙa a rayuwarsa. Ba kowa bane face Ayatollah Khamenei, shugaban kolin Iran na farko. Nasrallah ya samu kusanci da Khamenei sosai, yana bin duk wani sahu da ya taka. Hakan ma yasa ya ji cewa bayan dawowarsa ƙasar Lebanon yana so yi duk wani abin da Khamenei yake yi. A wannan lokaci ne ya koma ƙungiyar Amal. Sai dai Nasrallah ya riga jin cewa wannan ƙungiya ta masa kaɗan, yana son wani abu da ya baka girma da ban tsoro. Aiko a shekarar 1982 wata babbar dama ta zo masa lokacin da Isra'ila ta kai mamaya Lebanon. A wannan yaƙi 'yan ƙasar Lebanon sama da 20,000 ne suka rasa rayukansu. Bayan yaƙin gabaki da al'ummar Lebanon suka haɗe kawunansu domin ƙirƙirar wata tafiya da za ta farfaɗo da ƙasar Lebanon daga raunukan da ta ji a wannan yaƙi. Ƙungiyar ta Amal ta zama ɗaya daga cikin wannan tafiya ta haɗaka. Sai dai mutane irin sa Nasrallah sun riƙa jin cewa kamar an yakice su, an maida su saniyar ware a wannan ƙungiya, domin su a gurin su nuna turjiya ita kaɗai ce amsa. Hakan ya sa shi da masu irin ra'ayinsa suka bar ƙungiyar ta Amal duk a wannan shekara ta 1982 suka ƙirƙiri ƙungiyar Hezbollah. Bayan shekara guda ƙungiyar ta Hezbollah ta girmama fiye da yadda ake tsammani. Nasrallah ya fara da zama soja a ƙungiyar Hezbollah, ya riƙe manyan-manyan mukamai da dama, sannan ya tafiya zuwa ƙasar Iran domin gabatar da ƙungiyar tasu. Ƙungiyar ita ce ta zaɓe shi saboda ya ƙware a yaren Iran da Turawa suke kira da Persian language. A taƙaice dai Nasrallah na samun duk wani matsayi da ya kamata ya samu a wannan ƙungiya. Sai a shekarar 1992 rayuwarsa ta sauya baki ɗaya. A wannan shekara ne Isra'ila ta kashe Abbas al-Musawi, babban sakataren ƙungiyar Hezbollah ko kuma ce shugaban ƙungiyar Hezbollah, inda Nasrallah ya maye gurbinsa. A lokacin yana da shekaru 32 a duniya, ya zamo shugaban ƙungiyar baki ɗaya. Nasrallah shi ya sauya fasalin ƙungiyar Hezbollah, domin lokacin da ya karɓi shugabanci tana da rauni, ba ta da wani ƙarfi sosai. Amma a ƙarƙashinsa ta zamo zaki a dawa, ta zama dodo ga Isra'ila da ƙawayenta na yamma. A shekarar 2000 ne ƙungiyar tasa ta yi wa Isra'ila korar kare da kudancin ƙasar Lebanon. A shekarar 2006 kuma ya jagoranci ƙungiyar Hezbollah zuwa wani ƙazamin yaƙi da Isra'ila. Duk hakan shi ya ƙara masa kwarjini a idanun Yahuda da ma yankin baki ɗaya. Amma duk da haka shi bai kai inda yake so ba. Matakinsa na gaba shine shiga siyasa, inda ya juya ƙungiyar Hezbollah daga ƙungiyar 'yan jihadi zuwa ƙungiyar siyasa a Lebanon. A shekarar 2018 ne ƙungiyar tasa ta lashe zaɓen majalisar dokoki, inda ta zamo babbar jam'iyyar siyasa a Lebanon. 'Yan aƙidar Shi'a na mutuwa sansa, sai dai akwai wanda suka tsane shi, sun zarge shi da raba kawunan aƙidu a Lebanon da kuma zamowa karen ƙasar Iran. Amma fa duk da hakan ya kasance jigo, shugaba abin koyi ga yawancin al'ummar ƙasar Lebanon. Ta ko ina ka zagaye ka ga hotonsa ko jin sunansa. Gidajen talabijin, gidajen rediyo, banguna, allunan talla, ta ko ina sai ka ji ana Hassan Nasrallah. Sai dai akwai wani abu guda. Ba a cika ganin shi ba, ba kowa bane ya taɓa ganin shi ido da ido. Kai hasali ma ba kowa bane ya san inda yake rayuwa. An ce gabaki da wasu jawabi da yake akan naɗa ne da gurin da ba kowa bane ya sani. Duka hakan ya bashi irin wata izza na ba kowa bane yake ganin sa ido da ido. Idan har ko ka gan shi, to kai fa tamkar taka ta yi kyau ne, domin za ka kwashe tsawon rayuwarka kana ba da labarin cewa ka ga Nasrallah ido da ido. Amma duk da hakan ta ne Isra'ila ta iya kashe shi? Amsa ita ce bayanan sirri. Rahotanni sun bayyana cewa akwai bara gurbi a cikin ƙungiyar Hezbollah. Wasu ma sun bayyana cewa ɗan ƙasar Iran ne, Isra'ila ce ta naɗa shi a matsayin jami'insa na leƙen asiri, kuma ya samu kusanci sosai da Nasrallah ko kuma ce da tawagar Nasrallah. Duk wani guri da zai saka kafa yana sani. A cewar rahoto, na tsawon watanni Isra'ila ta san duk wani motsi na Nasrallah. Masu magana na cewa makashinka na tare da kai. Amma me yasa sai yanzu ne Isra'ila ta kai masa wannan hari? An cewa yana shirin sauya sheka ne zuwa wani gurin saboda baya zama guri guda. Shi yasa Isra'ila ta ji tsoron cewa Zai iya ɓacewa kamar wani aljani. Wannan ita kaɗai ce damar da suke da ita, idan har ta kubuce musu to ba su ƙara samun wata ba. Shi yasa suka yanke shawarar kashe shi a wannan karo. Yawancin kwamitin yaƙin Isra'ila sun zartar da ɗaukar ransa. An ce ministoci kalilan ne suka ƙi kaɗa guri'a ko kuma in ce suka ƙi amincewa. An kai ƙarshe ne a shirin kashe shi ɗin a ranar Litinin ɗin makon da ya gabata, kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yana sanar da wannan shiri. Amma ba gama yanke shawara ba sai a ranar Juma'a. Hassan Nasrallah na ƙarƙashin ƙasa a babbar headquarter ƙungiyar. Isra'ila ta tabbatar cewa yana wannan guri. Ministan tsaron Isra'ila da shugaban hukumar tsaron Isra'ila IDF suka kira Netanyahu a lokacin yana ƙasar Amurka da allinansa, inda ya ba su damar kai wannan hari. Sannan ya kiran yaƙi a jawabinsa na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Aiko bayan awa guda aka sanar da cewa Isra'ila ta kai hari kan babbar headquarter ƙungiyar Hezbollah, wanda ya sanadiyar mutuwar Hassan Nasrallah. Hakan ya kasance babban nasara ga Isra'ila.
ישראל חיסלה אתמול
Kashe Nasrallah abu ne na ujila da ya zama wajibi domin cimma shirin da muka tsara na mayar da mutanenmu zuwa gidajensu a arewaci, tare da sauya fasalin daidaiton ƙarfi a yankin na tsawon shekaru. Ko shakka babu an yi babban rauni ga ƙungiyar Hezbollah. Amma akwai wani abu guda da Isra'ila da ƙawayenta ba za su taɓa ganewa ba har duniya ta tashi. Ƙungiyoyi irin su Hezbollah kamar wata dabba ce da Turawa suke kira da salamanders, idan aka yanke mata kafa ko hannu cikin ƙanƙanin lokaci wani ke tofowa. Har yanzu ƙungiyar na da ƙarfinta. Tana da dubbannan sojoji da jerin gwanon rokoki da sauran makaman yaƙi, babu abin da ya taɓa su.
واجه أي احتمال.
Hezbollah za ta ci gaba da bin manufofinta tare da kasancewarta a wannan fili. Bangaren oda da jihadi kuma za mu ci gaba da bin shirin da aka tsara.
مقاومة.
Ƙungiyar ta ce ta shirya fito na fito da Isra'ila, amma kuma ta wani ɓangaren ba su shirya ba. Haka suke da wuƙa suke da nama. Ita kuma Isra'ila dama abin da take so kenan, a faɗa cikin wani gagarumin yaƙi da ƙarshen sa zai wuya gani. Shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza Ismail Haniyeh ya mutu, shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah ya mutu, kuma duk a hannun haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Hakan yasa mutane ke tambayar cewa shin me uwar gijiyar suke yi? Anan ana magana ne akan ƙasar Iran. Hassan Nasrallah ya kasance babban abokin tafiyarsu, kamar a ce babba daga cikin shugabannin ƙungiyar ƙawancinsa a yankin. Ya kasance mai biyayya, ƙarfi da kuma dafi. Da haka shin me Iran take a fannin ɗaukar fansar kisan nashi? Amsa ita ce faɗa babu cikawa. A namu ra'ayin, Amurka tana cikin wannan laifi kuma ba za ta iya janye kanta daga cikin abin da ke faruwa ba ta kowace hanya. Sannan jinin waɗanda aka zubar ba zai bushe haka nan kawai ba ba tare da mayar da martani ba. Za mu ci gaba da goyon bayan ƙasar Lebanon. A watan Yulin wannan shekara na Isra'ila ta kashe Ismail Haniyeh. Abin da Iran ta yi shine ihun ɗaukar fansa da barazana ga Isra'ila, amma babu cikawa. Sama da kwanaki 60 kenan da Ismail Haniyeh ya mutu, babu abin da Iran ta yi a kai. Inda ta ce wai wannan wata hanya ce na nuna kamewa, na nuna duniya cewa su ne masu hankali yanzu. Shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi magana akan hakan a wajen taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya. Da ya ce Iran ba ta neman yaƙi. Jamhuriyar Musuluncin Iran tana buƙatar kare tsaronta, ba wai samar da tashin hankali ba ga wasu. Muna buƙatar zaman lafiya ga kowa, kuma ba ma neman yaƙi da kowa. Wannan ya nuna mana cewa yanzu Iran ta sauya zane, babu abin da take buƙata da ya wuce zaman lafiya. Sun bar Netanyahu can da rashin hankalinsa. Sai dai wannan mataki da suka ɗauka ya sa duniya na masa kallon masu rauni. Ya sa ana ganin cewa ba su da wani sauran gurbi na yaƙi. Saboda idan ƙasa na son zuwa yaƙi sai ta duba abubuwa da dama. Na farko sai tattalin arzikin ku ya kasance da ƙarfi, sai ƙawayen ku sun kasance tare da ku, sannan kuma maƙiya su shakkar ko kuma ce su fargabar yin gaba da gaba da ku a filin daga. Da haka nawa ne daga cikin waɗannan abubuwa Iran take da tabbaci a kansu? Bangaren tattalin arziki dai ba a magana, takunkuman ƙasashen yamma sun masa katutu. Hauhawar farashin kayayyaki ya haura kaso 50 cikin 100, rashin aikin ya haura kaso 10 cikin 100. Da haka tattalin arzikinsa ba zai ɗaukar wani nauyin yaƙi ba. Na biyu kuma shine ƙawaye, ba su da wani ƙawaye da ya wuce Rasha da China. Beijing dai yanzu abin da ta sa gaba shine tattalin arzikin ta, bata da shirin ɗaukar wani nauyin yaƙi ko kuma saka hannunta a yaƙi. Rasha kuma na ji da Ukraine. Ko bayan kisan Ismail Haniyeh, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin cewa ya Iran ta bi ta kan Isra'ila, amma ta bi a hankali, ta takaita ɗaukar ran fararen hula. Wanda hakan ya nuna mana cewa Putin baya goyon bayan wani gagarumin yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Hakan ya kama zuwa mataki na ƙarshe, wato sai makiya sun kasance suna fargabar gamuwa da ku a filin daga. Ku shakka babu sojin Isra'ila na da rauni, amma kar ku manta cewa idan har Iran ta gaba da gaba da Isra'ila, to ba iya Isra'ila za ta fuskanta ba, har da ƙasashen yamma, domin za su fito da duk wani ƙarfi da suke da shi domin kare Isra'ila. Dama can abin da suke buƙata kenan. Fadar shugaban ƙasar Amurka White House ta bayyana cewa tana shiryawa kowane irin yanayi.
Very, very closely to see how
Muna kallon wannan al'amari da kyau domin ganin ko Hezbollah da Iran za su mai da martani, kuma suna da wasu ƙungiyoyin a Iraq da Syria, don haka ya zama wajibi mu kasance a cikin shiri. Mun yi imanin cewa muna da ƙarfin da muke buƙata a wannan yanki.
We need in the region.
Mun ga alama kan a watan Afrilu lokacin da Iran ɗin ta raba ɗaruruwan rokoki kan Isra'ila, suwa suka tara harin?
Amurka da Birtaniya. Kuma wannan shine shirin Netanyahu, yana ɗanawa Iran tarko. Yana so ya janyo ta yaƙin kai tsaye da ƙasashen yamma. A jiya Netanyahu ɗin ya tura wani saƙon wankin ƙwaƙwalwa zuwa ga al'ummar ƙasar Iran. Ku saurari wannan. A kullum kuna ganin gwamnatin da ke takura muku suna jawabin ƙarya na kare Lebanon da Gaza. A kullum wannan gwamnati tana ƙara jan yankinmu cikin duhu, suna nutsar da mu cikin yaƙi, kuma a kullum ana kashe karnukansu. Ku tambayi Muhammad Deif, ku tambayi Nasarallah. A duk ran da Iran ta samu 'yanci, kuma wannan lokaci zai zo cikin sauri fiye da yadda mutane suke tunani. Komai zai sauya.
When Iran is finally free, and that moment will come a lot sooner than people think, everything will be different.
Idan har yaƙi ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Iran, Netanyahu zai samu koren kati da ƙasashen yamma domin cika alƙawarinsa na siyasa. Ya alƙawarin wargaza ma'aikatar makamin nukiliyar Iran, wanda hakan ya sa Tehran ɗin ta kame gefe guda. Amma fa kawai tunanin cewa wai Iran ba ta da ƙarfin sojin za ta fuskanci Isra'ila. Iran na da sojoji fiye da na Isra'ila sau uku. Suna da jerin gwanon rokoki da ya fi na Isra'ila yawa. A yau idan suka ga dama mai da Isra'ila burbuɗin toka, wallahi za su iya. Domin duka Isra'ila nawa take, bata da wani girma. Amma kuma halin da suke ciki a yanzu ba zai basu ba. Tattalin arzikinsu da siyasa cikin gida duk babu ɗaya daga ciki da ke goyon bayan su. Wannan shi yasa Iran ba ta yi komai a kai ba. Yanda suke ci gaba da rasa yardar sauran ƙungiyoyin ƙawancensu a yankin. An kashe manyan shugabannin ƙungiyoyin guda biyu, Gaza da Lebanon, babu abin da kuka yi a kai. Da haka ya zama wajibi sauran ƙungiyoyin kamar na Yemen, Syria da Iraki su taka tsantsan. Yanzu dai abu biyu ne a zuciyar Iran. Ba sa son Isra'ila ta wargaza musu ƙungiyoyin ƙawancensu a yankin, duk a lokaci da ba sa son yaƙi. Wannan shi hana Iran mai da martani tun a baya. Amma kamar na ga muku, a kowane irin lokaci hakan zai iya sauyawa. Wannan yaƙi ya sa Iran zurfin tunani akan shirin su na makamin nukiliya, wanda zai sa su share fargaba da suke na dogon lokaci. Shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya magana akan wannan fanni, ya kuma ba da shawara mai kyau. Kusurar wannan. Ba kwa son mu mallaki rokoki, to mun yadda, amma ya zama wajibi ita ma Isra'ila a raba ta da makamai. Idan ba mu da rokoki, Isra'ila za ta iya ƙona mu a duk lokacin da take so, kamar yadda take a Gaza. Kuma idan muka ce ba mu yadda ba, sai ku ce mu yi shiru. A zuciyar Tehran wani al'amari bai wuce ba. Ko da a ce yaƙin Gaza ya ƙare, Isra'ila ta ci zarafin Iran a idanun duniya ba tare da sun mai da martani ba. Idan har ba martani suka mai ba, to fa abubuwa ba su daidaita ba. Ba za a yi kunnen doki ba, Isra'ila za ta samu fikar ci gaba da cizon Iran a duk lokacin da take so. Da haka 'yan watanni masu zuwa zai kasance na taka tsantsan Gabas ta Tsakiya. Daraja da ƙimar Iran na neman zubewa idanun duniya. Mu kuma za mu jira mu gani zuwa wani lokaci ne za su iya jurewa. A ƙasar Nepal kuma labarin babu daɗin ji, ƙasar ta fuskanci gagarumar ambaliyar ruwa. Birnin Kathmandu da yankunan da ke kewaye sun fuskanci ruwan sama mafi yawa, sama da mutane 200 ne suka rasa rayukansu, wasu da dama sun ɓace ba a gansu ba, yayin da ake ci gaba da aikin agaji domin ceto mutane. Ambaliyar ruwa dai ba sabon abu ne ga ƙasar Nepal, sai dai ruwan sama mai yawan gaske musamman a lokacin ƙarshen damuna abu ne da ba a saba gani ba. Ga dai cikakken labarin. Ambaliyar ruwa a lokacin damuna na matuƙar tasiri akan talakawan birnin Kathmandu. Suna zaune ne a gaɓoɓin kogi a cikin gidajen da aka gina su da katako da kwanuka. Yawancinsu ba ta zaɓi, idan ka gansu a birni to aiki ne kai su. Ba za su iya gina wani gida ba face wannan. Sun saba da yawan ruwa a kogi lokacin damuna, amma na wannan karan ya shafe musu gidajen nasu. A ranar Asabar, wani ɓangare na birnin Kathmandu ya samu milimita 240 na ruwan sama a ma'aunin ruwan sama a cikin sa'o'i 24, wanda shine mafi yawa da birnin ya samu a tsakanin shekaru 20. An kuma ci gaba da zabga wannan ruwa har zuwa ƙarshen makon. Ruwan ya cika wani kogi da suke kira da Bagmati, wanda ya sa ya fara shiga cikin gari. Cikin sauri ruwan ya riƙa shanye gidaje. Sama da mutane 200 ne suka rasa rayukansu, wasu kuma sun ɓace ba a gansu ba, yayin da ake ci gaba da aikin ceton waɗanda suka tsira. Ambaliyar ruwan ta janyo zaizayar ƙasa, wani ɓangare na babban hanyar zuwa babban birnin ƙasar ya rufe. An dakatar da tashin jiragen sama. Gwamnatin ƙasar ta buƙaci al'ummar ƙasar su ƙaurace wa tafiye-tafiye da bai zama dole ba. An hana tuƙi da daddare a yankuna irin su Kathmandu. Zuwa yanzu dai an tabbatar da janyewar ruwan sosai, kuma mutane sun fara koma gidajensu domin gyara ɓarnar da wannan ruwa ya yi. Gwamnatin ƙasar kuma ta dukufa wajen tsaftace birnin na Kathmandu. Dubbunan mutane wannan ambaliyar ruwa ta raba da gidajensu. Hukumar sojan ƙasar ta ce mutane 4,000 ne ta ceta, sannan tana kan gudanar da aikin ceton. Sai dai tambayar da kowa ke yi shine, me yasa aka samu ruwan sama mai yawan gaske a irin wannan lokaci? Zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa dai ba sabon abu ne ga kudancin yankin Asiya a lokacin damina. Sai dai ba kasafai aka cika samun ruwan sama mai yawan gaske ba a ƙarshen damina. Yawanci dai kowa na nuna yatsa ne kan sauyin yanayi, wato climate change. Iya zafin da nahiyar ke ɗauka, iya ruwan saman da za a zabga. Rahoton ya ƙara da cewa rashin kula da ƙauyakun da ke tasowa da gina gidaje a gaɓoɓin kogi ba bisa ƙa'ida ba su suka ƙara tsananin abin. Zuwa yanzu dai ambaliyar ruwa ta ƙare, amma ƙasar Nepal za ta kwashe tsawon makonni tana jin raɗaɗin ɓarnar da wannan ambaliyar ruwa ta yi musu. To Allah ya kyauta.
To masu kallon, duka duka dai an naka ƙarshen labaran namu ne. Me za ku cewa dangane labaran mu? Har da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin kana da abin siyarwa da kake son sayar da shi a online? Kuma views kake nema ko followers? To ta kwana gidan sauƙi. Shafin sada zumunta na Vendorstack ya zo da mafita. Matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da ke son siyar da kayan sha online, ba zama za ka yi ba sai an zo an neme ka a siya kayanka. Kai za ka tashi ka nuna mutane abin da kake siyarwa. A shafin Vendorstack za ku iya buɗe shaguna, wato store, domin fara siyar da kayayyakin ku. Bayan nan za ku iya tallata abin da kuke siyarwa ta hanyar ads. Bara nuna muku yadda za ku yi. Idan ka buɗe account ɗinka, ka zo nan ka taɓa wannan alama ta plus, za ku ga zaɓuka, sai ka taɓa ads. Kana taɓa ads zai kawo ka nan domin zaɓar bidiyo ko hoton da kake son ka tallata. Nan bidiyo, nan kuma hoto. Sai ka zo ka zaɓi sunan da kake son ya bayyana akan abin da ka ɗora. Nan kuma ka zo ka yi ɗan takaitaccen bayani akan abin da ka ɗora. Idan kana da website za ka iya sa shi a nan, in baka da shi babu matsala. Sai nan ka zo ka rubuta adadin kwanakin da kake so a kwashe ana maka wannan talla. Kamar da kuke gani an sa duration. Nan kuma ka zaɓi ranar da kake so a fara maka tallar. In kuma akwai kayan da kake son ka tallata, sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa attach product domin zaɓar abin da kake so a haɗa da wannan bidiyo a tallata maka. Abu na ƙarshe shine hanyar biya, inda kuɗi a wallet ɗinka za su cire adadin kuɗin. In kuma babu, sai ka taɓa pay with pay task. In ma followers kuke nema ko views, za ku iya bin wannan hanya. Sai dai ku sa a ranku cewa Vendorstack ba za su biya ku akan bidiyon da kuka tallata ba, amma waɗanda kuka tallata ɗin za su janyo muku waɗanda za su kalli waɗancan da za a biya ku a kai. Kar kuma ta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jame da ku a Vendorstack.